Ina aiki kawai sai na ga wata takarda. A lokacin mu biyu ne, ni da wani ma'aikaci, ba police ba ne. Sai na gansu, to ban ɗauka a lokacin ba, irin sai na nuna mai ga wasu can ya kore su yara. Dalili kuwa da na mai haka shine kada in duka in tsinci wa'annan kuɗi, shawara ta ruɗe ni ko kuma shi ya ga ban kyauta mai ba idan aka nemi mai su aka bashi. Sai na yi amfani da wannan damai na ɗan ɗauki hankalin shi ya tafi. Na ɗauki wa'annan kuɗi cikin ambulan na fito, na duba, na lissafa, na ga yadda suke, na koma na nemi hukumar alhazai. Don kusan sai da muka je airport sau biyu neman ta, ba ta nan. Muka dawo camp, ashe tana cikin mata zaune har ta haƙura. Sai Allah ya sa muka same ta, aka ce mata to mi ta yadda ta faɗi. Aka ce mata ga su, ta ce a'a, ita bata yadda ba saboda an ce kuɗi ne na Najeriya masu yawa, kuma har a nuna ɗan sanda a ce shi ya tsince su ya maido mata. Sai cikin ma'aikatan wurin suka ce mata a'a, ai ɗan sanda mutum ne na kirki natsatse, mafarin ma ake kawo su su kula da ku da lafiyar ku da dukiyar ku. Ta ce to ta yadda da wannan magana, amma me za ta bani? Na ce mata a'a, ni ba na son komi, kawai dai idan ta je Saudiya taiman addu'a, ni ma Allah ya kira ni. To cikin hukuncin Ubangiji kuma Allah ya anshi addu'arta da na sauran al'umma. A wanda ya san ni wancan lokacin, kaga akalla shekara ɗaya kenan, idan ya ganni yanzu zai tabbatar ma da cewa jin daɗi na ya canza min. Sannan ni da kaina ina ji a jikina lafiya ta ta canza min sosai, ina da kwanciyar hankali fiye da wancan lokacin. Sunana Nura Mande, ni jami'in ɗan sanda ne daga Najeriya, reshen jihar Katsina. A yanzu muna nan Madina cikin hukuncin Ubangiji.
Me labarin zuwanka aikin hajjin bana?
To labarin zuwa na aikin hajjin bana, wani bawan Allah ne da ya ji wani abin alkhairi da na aikata ya ɗauki nauyin kawo ni wannan wuri domin in ziyarci ma'aiki in yi ibada. Ranar da abin ya faru ba zan manta ba, a lokacin ban da 200 tawa a aljihuna ko account ko kuma wani wuri na ajiya, saboda da 500 na yini aikin kwana ne nake dama. Zan fito, mahaifiyata ta ce zan tafi ban musu komi ba. Na fiddo kuɗin na ce kin ga abin da ke aljihuna, amma ɗauki sai ki bani cikon. Sai ta ɗauki 200 ta bani 300, ta ce ga wannan, ta gode, ta man addu'a. Sannan ta ƙara faɗi man kowane hali nake in ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah. Wannan huɗubar ita ce wadda mahaifiyata ke yi man a koda yaushe. Mahaifina kafin ya rasu, ina farkon fara aikin ɗan sanda, shi kanshi yana gargaɗi na da mai yi man huɗuba da wa'azi da yi man addu'a kan Allah ya tsare ni daga haram ko cutar da ɗan adam. Na taho na biya gidan mai, na zuba mai na ₦100 da ne ya kawo ni ya maida ni. Ina zuwa bakin camp na sai dabino haka na ₦50, dabino na Hausa. Na ci, na je na fakin mashin ɗina, na gaida oganni na wa'anda aka wakilta su su kula da mu. Na ci gaba da gaisawa da abokan aiki, na je na kama aiki a point inda aka aje ni. To ana haka a screening ɗin mata, a raka su a screening hall. To da yake ni nan wurin da ake ba da wannan guzuri aka aje ni, idan aka ba da za mu raka su su kai har inda suke zama a fara masu screening. Ina aiki kawai sai na ga wata takarda. A lokacin mu biyu ne, ni da wani ma'aikaci, ba police ba ne. Sai na gansu, to ban ɗauka a lokacin ba, irin sai na nuna mai ga wasu can ya kore su yara. Dalili kuwa da na mai haka shine kada in duka in tsinci wa'annan kuɗi, shawara ta ruɗe ni ko kuma shi ya ga ban kyauta mai ba idan aka nemi mai su aka bashi. Sai na yi amfani da wannan damai na ɗan ɗauki hankalin shi ya tafi. Na ɗauki wa'annan kuɗi cikin ambulan na fito, na duba, na lissafa, na ga yadda suke, na koma na nemi hukumar alhazai. Don kusan sai da muka je airport sau biyu neman ta, ba ta nan. Muka dawo camp.
Kam ashe tana cikin mata zaune har ta haƙura. Sai Allah ya sa muka same ta, aka ce mata to mi ta yadda ta faɗi. Aka ce mata ga su, ta ce a'a, ita bata yadda ba saboda an ce kuɗi ne na Najeriya masu yawa, kuma har a nuna ɗan sanda a ce shi ya tsince su ya maido mata. Sai cikin ma'aikatan wurin suka ce mata a'a, ai ɗan sanda mutum ne na kirki na tsatse, mafarin ma ake kawo su su kula da ku da lafiyar ku da dukiyar ku a wurin. Ta ce ito ta yadda da wannan magana, amma me za ta bani? Na ce mata a'a, ni ba na son komi, kawai dai idan ta je Saudiya taiman addu'a, ni ma Allah ya kira ni. To cikin hukuncin Ubangiji kuma Allah ya anshi addu'a ta da na sauran al'umma.
Kusan kowa yana da buri na yin amfani da kuɗi, kai kuma kaga kuɗi ka bayar. Me yasa ka ba da kuɗin nan ka miƙa su ga mishi?
Tsoron Allah da tabbatan cewa idan talaka Allah ya halicce ni, wannan kuɗi ba za su man arziki ba. Haka kuma idan mai arziki Allah ya halicce ni, dan na mai da wa'annan kuɗi, Allah ba zai hana mana arziki ba.
Bayan da ka ba da wannan kuɗin, kamar a cikin abokan ka kuma ba na aiki ba haka, ka samu labarin wani ya ce maka ya ka bar wannan, kai ga arziki ya kira ka, kai kuma dala 800 ka miƙa su, ka samu irin wannan?
Eh, gaskiya na samu wannan challenge, amma ba a wurin 'yan sanda ba, saboda duk ɗan sandan da zai ji yadda abin ya faru suna ƙara man ƙwarin gwiwa da yi man addu'a tare da fatan su ma Allah ya tsarkake masu nasu zakatan.
Yawa, to kamar daga wuraren mutanen da ka samu irin wannan, me jama'a suke ce maka?
Eh, wani zai ce man ya na mai da wa'annan kuɗi bayan kuɗi ne masu yawa, gashi ina kamar matsayin mabukaci ga wa'annan kuɗi saboda hidimomi na rayuwa, ban da wancan, ban da wancan, zan yi wancan, zan yi wancan, saboda mi na mai da wa'annan kuɗin da na yi amfani da su.
To yanzu gashi kuma kuɗin guzuri ka samu kusan dala 800 ɗin, gashi kuma kana ƙasar Saudiya ka zo ka sauke farali, ya kake ji?
Gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki, alhamdulillah. Sannan ina yi ma al'ummar Najeriya fatan duk musulmi wanda ke fatan zuwa wannan wuri Allah ya kawo shi. Sannan ina addu'a akan Allah Ubangiji ya bani ikon kawo mahaifiyata shekara mai zuwa.
Wannan abin da ya faru da kai labari ne wanda ba jami'an 'yan sanda kadai ba ne ba suke buƙatar su ɗauki darasi, har ma da jama'an gari na ka tsinci abu ka nuna gaskiya. Kamar bayan da ka wato ba da wannan dala 800 ga mai su, akwai wanda ya nuna maka ya ce abin nan da kai ni ya ƙarfafa min gwiwa, in na samu wannan ni ma zan yi kamar da kai?
Ƙwarai kuwa, akwai mutane da dama, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai civilians, mutane da dama sun yi man wannan magana kansu ma suna fatar su koyi da irin wannan.
Dawa dawa kake ganin ya kamata ka fara yi ma godiya ta zuwanka a wannan wuri?
Farko zan fara yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, domin shi ya halicce ni ya sa min imani a zuciyata. Zan kuma yi godiya ga mahaifiyata. Zan yi addu'a ga mahaifina, Allah ya ji shi, domin su ne sila na zuwa na duniya. Sannan zan yi godiya ga hukumar 'yan sanda da ta horar da ni kan hali nagari da tarbiyya da tausayi da ladabi da riƙon amana. Tabbas zan yi ma hukumar 'yan sanda wannan godiya tare da sauran ma'aikata, shugabanninmu na gaba da mu kamar su Salisu Lawal Daura, su PPRO na Zone 14 Katsina, Gambo Isa, da Commissioner of Police na jihar Katsina. Sannan ina miƙa godiyata ga wannan bawan Allah da ya ɗauki nauyina na zuwa wannan wuri.
To a Malam Nura, bacin kamar nan ƙasa mai tsarki da muke, da sanadiyar wannan tsuntuwa da kai ne Allah ya kawo ka wurin nan. Akwai wasu alherai da kuma waɗanda jama'a ma ba su san cewa sun faru da kai ba bayan da ka nuna gaskiya ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa?
A wanda ya san ni wancan lokacin, kaga akalla shekara ɗaya kenan. Idan ya ganni yanzu zai tabbatar ma da cewa jin daɗi na ya canza min, sannan ni da kaina ina ji a jikina lafiya ta ta canza min sosai. Ina da kwanciyar hankali fiye da wancan lokacin.